Barka da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Daga taskar Nabulisiya.
A'udhu billahi minash shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da jimirin sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan ƙayataccen shirin nan naku mai farin jini, wato Daga Taskar Nabulisiya. Shiri ne da ke mai da hankali a koda yaushe wajen hango matsalolin da ke damun al'ummar mu a wannan lokaci, musamman mata, ta fuskar cututtuka da kuma hanyoyin warakar su ta hanyar tsirrai. Har koda yaushe yake zuwar muku kai tsaye daga tashar nan taku mai farin jini ta White Blood Multimedia, wanda ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Insha Allahu a yau zamu ɗora bayanin mu ne akan abubuwa biyun nan fa da na ce muku zamu faɗaɗa su, mu kuma ƙara lalubo musu bakin zare ta fuskar warware duk wani ƙullallen lamari da ke tattare da su, wato bayan sanyi na mara da kuma basir, wato saurin inzali ga maza da kuma ƙanƙancewar gaba. Maza, a yau gare ku nake, dan ba iya mata zan ta zungurowa ba, yawanci kowane sashe fa yana da nasa, sai dai ayi min haƙuri yau. Da farko zamu fara dirar mikiya akan ƙanƙancewar al'aura ta maza. Ƙanƙancewar al'aura na nufin raguwar girman al'aurar namiji, wato wani yanayi da al'aurar namiji baligi ke zama ƙarama tamkar ta ƙaramin yaro, ta shige ciki ko ta rage tsawo ko kauri a lokacin da take a kwance ko kuma a miƙe, saɓanin fa yanda take a da. Wannan yanayi na faruwa ga mutum ne a lokacin da yake manyanta a cikin rayuwarsa a ɗabi'ance. Hakan na faruwa ne ga mutane da shekarunsu na haihuwa suka kai shekara 40 zuwa 50, amma duk da haka akan samu matasa da yawa wanda basu kai ga waɗannan shekarun haihuwa ba masu fama da wannan matsalar. Sai dai wasu da yawa daga cikin masu bada maganin gargajiya na Hausa, wato iri-irin mu kenan, na ganin matsala ce kai tsaye da ke da alaƙa da basir, zafi ko sanyin mara, domin su ne manyan masu taka muhimmiyar rawa matuƙa gaya. Wasu dalilai na daban da ka iya haddasa ƙanƙancewar al'aura ga matasa ko manya sun haɗa da abubuwa kamar haka: Aiki ko tiyatar likita ga al'aura domin cire wani ƙullutun ciwon daji ko kansa daga al'aura yana iya haddasa ƙanƙancewar gaba bayan aikin. Wata cuta mai sauya sigar gaban, wato ƙanƙancewar gaba sosai da wuya ko zafi wajen yin jima'i. Yin tiyatar likita, operation wato surgery, domin maganin matsalar na iya haddasa ƙanƙancewar gaba. Yanayin sanyin waje: idan sanyi ya yawaita fiye da yanda ya dace ga jiki, to gaba zai iya noƙewa ko ya ɓoye saboda ɗari. Hakan na hana gudanar jini da kyau a cikin al'aura. Samun yanayi mai kyau da gumi zai iya maganin matsalar. Sa'annan sanya wandon ciki, wato underpant, wanda ya tsuke hantsa ko al'aura yana sanya ƙarancin gudanar jini a cikin al'aura, wanda sakamakon hakan zai iya sanya gaban ya takura dalilin jini baya shiga ciki da kyau, ta yanda gaban zai cika da jini ya kumburo ya miƙe a lokacin sha'awa ko jima'i, wato jijiyoyin jinin basa aiki da kyau saboda takura, kun ga kenan. Sa'annan yawan fitar maniyyi sakamakon yawan yin istimna'i, wasa da al'aura amma ba jima'i ba. Da zarar maniyyi ya fita daga jikin mutum, jakar marainansa da ta sauko ƙasa kafin fitar maniyyi zata naɗe ta koma sama ta tsuke marainan biyun bayan fitar maniyyin. Lokacin faruwar hakan kuma gaban yana shigewa shima ya koma gajere tare da marainan. Ƙiba: masu ƙiba da yawa na fama da ƙanƙancewar gaba, domin kuwa tana sanya gaban ya shige ciki. Don haka motsa jiki da rage ƙiba ta hanyar da ya dace za a iya maganin matsalar. Sa'annan barin shan taba ko giya, cin abinci mai kyau, motsa jiki, yawan cin abinci mai kyau. Kar ku ji nace barin shan taba ko giya, ana son a bar shan taba, sa'annan ana son cin abinci mai kyau da motsa jiki, magani da kuma shan wadataccen ruwa yanda ya dace zai taimaka sosai wajen magance matsalar ƙanƙancewar. Matsalolin da ke haddasa saurin kawowa inzali.
Bayani na biyu kenan, dama abu biyu muka ce, saurin kawowa da kuma ƙanƙancewar gaba. Manyan dalilan da ka iya bada haske game da matsalar saurin kawowa ga maza su ne kamar haka. Na farko, ana samun matsalar rashin ƙarfin mazakuta. Idan namiji baya da ƙarfin gaba, to akwai yiwuwar a samu saurin kawowa a lokacin jima'i. Haka kuma idan akwai ƙarfin gaba, to akwai yiwuwar daɗewar yin jima'i mai tsawo tsakanin ma'aurata biyu. Saboda haka saurin inzali na iya zama wani lokaci alama ce ta rashin ƙarfin gaba. Yanayin halittar wasu mazajen, wani haka Allah ya halicce shi, ko minti ɗaya baya iya yi da mace, amma wannan ba yana nufin ba za a iya samun sauƙin yanayi ba. Za a iya neman magani, Allah yana sa a dace, domin shi magani dace ne. Samuwar haɗari akan abin hawa wanda zai iya sanadiyyar shafar al'auran mutum. Haɗari wanda ya shafi lafiyar al'aura na iya haddasa matsalar saurin kawowa. Sa'annan magungunan kayan mata, wato kayan ɗa'a, don wasu a yanayin Hausansu suna cewa kayan mata, wasu ce kayan ɗa'a, wasu ce haƙƙin maye da dai sauransu, da mata ke amfani da su. Sa'annan magungunan matsi da mata ke sakawa a cikin gaba domin matse ko tsuke gaba. Idan mace tayi amfani da wani magani gabanta ya tsuke ko ya matse fiye da yanda maigidanta ya saba jinta, zai iya sa maigidan yayi saurin kawowa saboda ƙaruwar daɗi ko ɗanɗanon jima'i. Cututtuka masu shafar lafiyar jima'i kamar cututtukan sanyin mara, basir kamar yadda muka yi bayani a baya da maza ke yi ko kuma mata, duk yana iya kawo wannan abu. Ciwon damuwa ko fargaba na iya haddasa saurin kawowa. Yanzu alal misali, idan mutum yayi sabuwar amarya, budurwa ko bazawara, idan yana fargabar ko zai iya gamsar da ita ko damuwa akan wani abu, wannan tunani zai iya sanya saurin inzali a cikin saduwarsu. Sa'annan yin istimna'i da gaggawa da wasu matasa ke yi kafin su yi aure, musamman yara, don gudun kada a kama su wasa da al'aura kenan ko zinar hannu, wanda haramun ne ma, yana shafar lafiyarsu, wanda sai nan gaba in suka yi aure ya dinga haddasa musu saurin kawowa lokacin jima'i. Kun ga wannan ya illata mutum kenan. Sa'annan gado daga wajen mahaifa mutum, akwai yiwuwar mutum yayi gadon saurin kawowa daga mahaifinsa ko kakansa ko wani jininsa, wato tsatsonsa. Wato haka duk family nasu suke amma bai sani ba. Matsananciyar sha'awar yin jima'i, idan mutum ya ƙosa yayi jima'i, fitinar sha'awarsa ko kamuwa da yawa zata iya sanya shi yayi saurin kawowa. Da zaran gaban shi ya shiga jikin mace ba tare da wani ɓata lokaci ba, sai ku ga ya kawo. Nau'in wasu magungunan, akwai wasu magungunan da suke da side effect wanda zai iya haddasa saurin kawowa ga mutum da sauransu, sai dai Allah ya sa mu dace. Hanyoyin magance matsala ta saurin kawowa, inzali da kuma wasu matsalolin. Hanyoyin magance saurin kawowa, inzali suna da yawa. Wasu hanyoyin na yiwuwa su yi aiki, wasu kuma saɓanin haka. Don haka ga hanyoyi kamar yanda mutum idan dai ya ga zai iya jarrabawa ya nema, domin shi magani dace ne don neman dacewa. Bayan kawowar farko, kawowa ta biyu na zuwa lokaci mai tsawo ne, ita tana iya zuwa da lokaci mai tsawo kafin mutum ya sake fitar da wani maniyyin a karo na biyu. Don haka idan mutum yana so ya daɗe bai yi inzali ba, to ya tari jima'i a karo na biyu wanda zai bashi lokaci mai tsawo kafin ya yi inzali. Sa'annan malaman Islamic ɓangarorin mu kenan. Idan hanyoyin da za mu zayyana ba su yi wa mutum ba, to zai iya bin hanyar ganin mu ko kuma ganin wasu masu maganin, domin akwai hanyoyi da dama na magance matsalar saurin inzali. Sa'annan abu na gaba, a nemi man na'ana'a mai kyau. Da farko a samu ruwan ɗumi, ruwan ɗumi mai kyau, a wanke gaba da shi. Sa'annan a goge lemar nan ta ruwan, sannan a ɗauko man na'ana'a ɗin nan a shafa a gaban ya shiga jikin fatar sosai da kan, amma fa a yi a hankali. Kun gane? Za a samu da tsawon sandar da dai jikin a shafa sosai, amma banda ƙofar fitsari, saboda sai an kiyaye. Musamman a shafa idan gaban yana a miƙe, sai a jira bayan kamar minti 15 ko minti 20 sannan a sadu da iyali. Man na'ana'a na rage kaifin ɗanɗano da gaba ke ji ta yanda zai hana saurin kawowa lokacin jima'i. Haka kuma za a iya amfani da man kanumfari mai kyau shima a maimakon man na'ana'a. Idan aka ce muku irin waɗannan abubuwan masu kyau, yana da kyau ka san wa'inne. Za ku ga yawanci wasu sai su je su samo jigari-jigari su yi amfani da su. To yawanci in suka yi ba suka ga bai musu ba, sai su ce to ai maganin ma da aka faɗa bai ba, wane ne wane ne. To idan ka samu mai kyau sadidan original, Zaka ga aiki mai kyau. Bugu da ƙari, man kanumfari na maganin ƙarfin gaba sosai ma. Sa'annan fita daga gaban mace na 'yan mintoci a lokacin da mutum ya ji ya kusa kawowa, da kuma fita daga cikin farji da matse kan gaban da hannu lokacin da mutum yake akan hanyar kawowa, yana taimakawa sosai wajen daɗewa ana yin jima'i. Rage ƙosawa ko ƙagara, wato zumuɗi. Mai saurin inzali ya kamata ya cire tunanin jima'i daga ƙwaƙwalwarsa a lokacin da yake saduwa da iyalinsa. Matsanancin tunani ko kamuwa da yawa kafin fara jima'i zai iya sanya mutum ya ƙone tun kafin ya tafasa. Masana sun nuna cewa bijiro tunanin wani abu a cikin rai wanda ba jima'i ba marar daɗi a lokacin saduwa na ƙarawa mutum tsawon lokaci ba tare da ya lura ba. Ɗokin jima'i baya biya wa mutum buƙata. Abinda zai taimaka mai matsalar saurin kawowa shine rage yawan tunanin jima'i da yake aikatawa, ko kuma ya bar yin tunanin cewa yana yin jima'i ne domin samun gamsuwa a tare da shi. Kawai yayi ne akan cewar yana son ya gamsar da iyalinsa, ya kasance yana dai tunanin cewar kawai yana yi ne don dai ya taimaka wa matarsa, ba wai don wai shi ya gamsu ba. Shi ma yana taimakawa, saboda ka ɗauka ma cewa ba jima'i kake ba, ka yi a lokacin da kake saduwa ko tarawa da iyalinka, shi ma za ka ga cewar ya taimaka maka sosai. Sa'annan a nemi kuɓewa ɗanya guda 5, a wanke ta, sannan a yanka ta gutsi-gutsi a cikin tukunya. Sai a samu ruwa kofi ɗaya a zuba a cikin tukunyar, a ɗora a kan wuta, a rufe tukunyar. Da zarar ruwan ya tafasa, sai a sauke tukunyar, a tace ruwan a kofi, sai a zuba zuma a cikinta ta bada ɗanɗano mai ɗan daɗi. A bari ya huce kaɗan, amma fa ba da zafi ba, kuma kar yayi sanyi. A sha da ɗumi, a yi haka sau 2 a rana har na tsawon kwana 10 ko fiye da haka. Kuɓewa na da sinadari mai matuƙar amfani da sanya jinkirin kawowa ga maza, sannan su ma matan tana taimaka musu, amma busasshiyarta. Su ma a nan gaba insha Allah, Allah ya huwace mana, za ku ji mu. Sannan a nemi citta, musamman ɗanya, a wanke ta sosai, a kankare bayanta, sannan a dake ta. Za a iya samun girfa da kuma kimba a haɗa da su. Bayan an tafasa shi, sai a tace a kofin shayi, sai a zuba zuma, shi ma ya bada ɗanɗano. A sha shayin da ɗan ɗuminsa, a yi haka safe da rana. Citta na da sinadari mai zafi, tana kuma sanya yawan gudanar jini ga al'aura, wanda hakan yana sanya ƙarfin gaba da jinkirin kawowa. Wallahu ta'ala a'alam. Alhamdulillah, a nan na zo ƙarshen wannan bayani nawa. Fata na Allah ya karɓa mana ladan da ni da ku, abinda kuma na yi kuskure Allah ya yafe min. Taku a koda yaushe Hassana Nabilusi Baƙo, Real Organ Niacina. Za ku iya riskar mu sentan mu da ke nan cikin garin Kano, Nigeria, tsakiyar birni Kano Municipal, cikin titin Sauran Ɗinki, unguwar Sheshe. Za ku tambayi gidan Malama Fatima ta Sallah Nabilusi Baƙo MFR, ko ku tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka. Lambar da mata za su same mu ita ce 080 32 46 90 15 ko kuma 070 66 50 18 30. Lambar da maza kuma za su iya samun mu shine 070 35 85 37 11. Taku a koda yaushe. Ma'assalamu alaikum. Kar ku manta, tashar nan taku mai farin jini ita ta ɗauki nauyin kawo muku shi.